Aisha, ina Haliman take ne?
Tana ciki.
To ki je ki ce mata taimaka ta fito mana, ga mutane duka an haɗu, yamma tana yi.
Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai ƙunshi.
To.
Ita da ƙawayenta.
To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu, ga yamma tana yi.
To shikenan.
Ni ba na son komi aiki a dinga nawa.
Wallahi ba zan buɗe maka ba. Sai dai ka kwana a wajen. Ai ni bari na gaya maka, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Amma dai kin san ina da dina fati ko?
Ai sai dai ka yi fatin a bayan gidan. Don ba za a taɓa yin fati da ango ba, sai dai a yi da abokan ango.
Amma in kika haka kin ci mutunci na mu bi.
Kai kaga cin mutunci, ni ban gan shi ba. Matukar kana so in sawwaƙa maka, sai dai ka janye magana yin aurenka, ko kuma ni ka rubuta takarda ka sake ni da bar maka gidanka.
Kuma wallahi ba zan sake kin ba, kuma ba zan Mubina. Mubina.
Zauna amarya, zauna daidai, mu ji gare kina ƙaunar ki, tausasa masa kin jamarya, zaman soyayya ba shinge. Ashe aure da daɗi.
Haka dai na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Ashe aure da daɗi.
Haka ni na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Da sunan Allah na faro.
Ga amarya.
Da ya lamince min na tsaro.
Ga amarya.
Aya sai in maishe ta gero.
Ga amarya.
Kira nai dangi sai ku juyo.
Ga amarya.
Batun aure zanyo da an ɗauro.
Amarya.
Amarya ango na ga sun waigo.
Amarya.
Zaman aure tabbas akwai daɗi. In har da su aka yo ana tausayin juna. Bikin girma, ‘ya'ya na girma.
Ga amarya.
A yau Lima ta iske koma.
Ga amarya.
Lima ki san kin samu dama.
Ga amarya.
Batun fara'a ba a faɗa ma.
Ga amarya.
Shigar ki kawai ta nuna kin girma. Gidanki a yau zaki zama lima.
Amarya.
Da ke da mijinki sai ki nishaɗi lima. Ta ku har ya saka ku yau marmarin juna. Ga wanda ya so ki kin so shi sai ku tafi.
Amarya.
Hakkin shi kula da sirrin shi duk ƙarfi.
Amarya.
Mai sanya raba ku in kin jikin ki kafi.
Amarya.
Ki gane rufe mutuncin shi ya fi daɓe.
Amarya.
Mijin kirki shi ne ya damu da ke.
Amarya.
Zama ku kayo har shi ya gamsu da ke.
Amarya.
Kin yarda da shi kullum a gan shi da ke. Zuma da rake lasa ki bashi ya sha amarya. Ango ka zamo mai jin kira da faɗa.
Amarya.
Ka lura da.
Da so gardin shi ya fi gyaɗa. Amarsu idan ta yi kuskure ka faɗa. Ka sata a hanya ba fishi da faɗa. Alkhairi da ta yi ma godiya ka daɗa. Zaman ku da juna shi nake ta faɗa. Da ta yi fushi sai ka yi lallashi. Haushi ka sa ya wuce ta dara ku so juna. Amarya Lima daina kuka, ki shirya ki fito a ɗauka, da guda a raka da barka, nasihar da aka yi ki ɗauka, biyayya ga miji haƙiƙa, ki dage ki riƙe ki ɗauka, amanar ku ta zama haƙiƙa, biyayya ce da sa tausayin juna.
Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa. Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba. Kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa.
Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga ko ya fasa aure na ne?
Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida ya wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi ko sama ko ƙasa an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salam. Ya jikin naki?
Adnan, ina ka shiga ne ka samu cikin tashin hankali?
Umma, ina wuni?
Lafiya kalau, dukkanin wannan cikin tashin hankali.
Wallahi Umma, wata matsala aka samu.
Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske?
Haba ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goben Allah ya za a daura auren namu.
Malaka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na mata na. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi ba ne nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka ba ne. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gida.
Mubina, ke haƙuri, maganar saki babu shi a tsakanin da ke.
Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi.
Ki je, na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana. Ke kuma na dawo gare ki. Makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka. Na bar maka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne, kar ki sake ki ce za ki taɓa min yaya. Zan iya ƙyale ki akan komai amma banda magana yaya na. Kar ki sake ki taɓa min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shikenan, tun da zaman gidan kike so ga kinan gashi. Rayuwar gidan ai ba ta ba shi sai ki tai. Tun da kin kisha da masallaci, ai kwa kiyaye ta kasuwa. Saude, Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama da ita.
Ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba. Sai an jima.
Ai kuka ma yanzu kika fara, Mubina. Saboda kishin banza da na wofi kika baro ƴaƴanki da mijinki, kika baro ɗakinki ko? To idan baki je kin riƙe ƴaƴanki ba, kya je ki riƙe na wayansu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare, ke jigumni tagumi, shikenan ba ni da abin yi, ba ki da abin yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da zaki kama, ko awara ko ki yi dan malela ko wani abin da ya kama a waje na yara. Wallahi Mubina, kin cuci kanki, kin cuci rayuwarki. Wallahi Allah ya shirye ki. Ana kishi amma ba haka ba na hauka. Ba haka na hauka ba, kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki. Kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai. Shine kishin da ake yi, sakarai sha sha sha.
Nasir, me ya kaka gidan mijina?
Kina tunanin abin da na faɗa akan ki cewar zan yi, zan janye ne?
Dan Allah ka rufa min asiri. Ni fa mata aure ce fa yanzu fa.
Ke kika san da haka. Dama na gaya miki cewa duk wanda kika aura daga ke hashi ba ku ba zaman lafiya. Ma faɗa miki haka ba?
Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Yi me?
Ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka rufa min asiri.
Halima, ya ke faɗo kamar an jefo ki?
Momi, Nasir yana kwar gidan Adnan.
Yana ƙofar gidan Adnan?
Wallahi yana kwar gidan Adnan.
Waye ya kai shi?
Ban san waye kai shi ba. Yanzu idan Adnan ya sani Momi aure na ya mutu.
Wai wannan wanda irin yaro ne ne, eh? Shiga ɗaki, gani nan zuwa.
Momi, a san abin da za a yi wallahi.
Dan Allah yaran nan ki tsaya ki kula da tarbiyyar sai da ya kamata. Kin ga idan ba haka ba, mahaifiyarsa in ta samu labarin cewa ba sa samun tarbiyya yadda ya kamata, za ta izo ta yi ta gaya wa alƙali a ƙwace su daga hannun nan. A halin da suke ciki yanzu suna wani Munzali ne wadda uwarsu ce ya kamata zauna ta tarbiyyar su. Amma na zaɓi in karɓe su zauna a gurina idan na san ba ta iya ɗaukar nauyin su ba. Da fatan kin fahimta.
Yanzu duk abin da nake a cikin gidan Adnan baka gani ba? Yanda nake kula da yaran nan sai ka ce ni na tsugunna na haife su, amma har in ka ce za ka yi min haka wallahi baka yi min adalci ba.
Ki haƙuri, ai ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina miki tuni ko kuwa?
Mubina! Mubina! Ka wannan yarinya. Mubina! Mubina! A'a, ke! Ba ta ji ne? Eh. Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo, kin ji ko?
Assalamu alaikum. Na? Eh, ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, to.
Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki, ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne, ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko zan maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shi kenan.
Wallahi sweetheart, ƙarya take yi. Yau abin da na dafa ma yaran nan chips na soya musu da farfesu na zuba musu. Wallahi ƙarya take, kawai dai tana son ta haɗa ni da kai ne. Ya kamata ka gane gaskiya, haba sweetheart. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba, kai ka sani ai. Haba dan Allah. Ka ji min munafukan mata tana son ta haɗa ni da mijina. To ani ba bautar 'ya'ya na zoyi ba. Idan tana son 'ya'yan, me yasa ta fita ta bar su? Saboda haka ni ba bauta na zoyi ba. Ta zo ta kula da 'ya'yanta.
Wallahi Allah Nuraini. Wallahi ba shari na mata ba. Ka je makarantar da kanka ka gane wa idonka. Za ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Wallahi yaran nan suna cikin azaba. Wallahi Allah. Ka gaya masa na yi nadaman abin da na aikata masa. Ya yi haƙuri ya maida ni ɗakina.
Mubina, ki daina kuka. Ki yi haƙuri, kin ji? Komai zai wuce. Kuma in Allah yadda zan mishi magana. Kuma na tabbatar idan na yi mishi magana zai yi na'am da batun da na kawo mishi. Tunda shi ma yana cikin damuwa. Maganar yaran nan nasa yana suna ɗaga mishi hankali. Ba ƙarami ba.
Dan Allah Nuraini. Dan Allah ka taimaka, dan Allah, dan Annabi. Wallahi na gaji, na gaji da wannan tsawaicin.
Kin ga Mubina, ya isa. Kake tara mun jama'a a nan wurin. Irin wannan zai samu gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kanmu. Da Allah tashi, da Allah.
To.
Zan yi mishi magana, na gaya miki.
To.
Kuma a yanzu ma in Allah da zan kira shi a waya mu yi magana kafin ma mu haɗu da shi kenan idan ya dawo daga ofis. To, bayan wannan kuma ki je dai gida. Duk koma menene in Allah yadda zaki ji.
Yaran fa?
A'a, wannan babu damuwa. Wannan ki kuɗin ki hau taxi.
Na gode.
Ki je gida, babu komai.
To, na gode.
Babu damuwa, zan nemi ki a waya. Yawwa Adnan. Kaga za mu rabu ba mu yi wata magana ba. Magana ce akan Mubina.
To wace magana za a kan Mubina? Kai dai kaga irin cin mutunci da wulakancin da ta riƙa min a gidan nan. Ai ni abin da ya fi kawai a ƙyale ta. Ta je can, in ta gama ta auri wani, in ta auri wani sai ta gane bambancin tsakuwa da aya.
Kar mu yi haka, Adnan. Wato Mubina ta yi nadama yanzu. Babu abin da Mubina take so a yanzu sai ta dawo gidanka. Kuma idan ta dawo ta tabbatar maka da cewa ta canja ba kamar yadda ka santa ba. Kuma
Kai yanzu ta yi nadama ta gaya ma ni shine bata gayan ba?
A'a, to ka ɗauki wayarta ne? Ko da ka ɗauki wayarta ba kwa ƙarewa sai da faɗa. To ta ina za ta samu damar da za ka yi mata bayani ko kuma ta yi maka bayanin akan abubuwan da suke faruwa?
Haka ne. Ka san wallahi ina matuƙar ƙaunar Mubina, amma wannan halaye da ɗabi'u da ta riƙa yi kafin ta bar gidan nan su ne abin da suka dame ni. A gane ba damuwa, zan yi nazari a kai. Je ka kawai.
Abin da nake so da ku shine, na farko ku haɗa kanku, na biyu ku zama mata na gari. Idan kuka yi haka, ina ganin za mu kasance mun samu zaman lafiya a tsakaninmu. Kun ji ko? Farin ciki na da kuma idaniyata. A matsayinki na babba, Mubina, ina so ki zama mai haƙuri da kuma kawaici. Ki riƙe girmanki. Ke kuma Halima, a matsayinki na ƙarama, ki mata biyayya. Kin ji? To ban sani ba ko dai kuna da abin da ku ci.
To ai duk abin da za mu faɗa ka riga ka gama faɗan shi. Sai dai kawai mu ce Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya baka ikon riƙe mu, ya haɗa mu a aljanna.
Amin. Ke ba amarya?
To, ai antina ta riga ta gama magana. Abin da zan ce sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon riƙe mu.
Amin.